To jama'a, assalamu alaikum. A ɗan tsakanin nan 'yan kwanakin nan na ga wasu da suka ce an musu ba daidai ba, da magoya bayan suna ta hayaniya a social media. To anya ko su bayan sarkin ne? Shi bayan sarki ko haka yake? Ba na mantawa, mafiya yawan waɗannan ɓangaren nasu duk abin da sai su ce magabata, magabata. To so nake in mana waiwaye, shin magabatan nan na bayan wanda suka amsa sunansu bayan sarki, ya suka yi ne da sarkinsu a daɗi da kuma a wuya? Abin da nake son magana shine, na farko, a wannan gidan da muke ciki yanzu nake magana a ciki, a wannan gidan aka samu cewa, kamar yadda na faɗa a baya, fin so daban, bana ma biyayya daban. Akwai bambanci tsakanin biyayya da ƙauna. Shi sarki, duk wanda aka ce sarki ne, wajibi ne ka bi shi dolenka a matsayinka na ɗan sarki, a bayan sarki, domin amana ce tsakanin sarki da bayansa. A wannan gidan aka samu cewa lokacin da aka yi basasa, kowa ya sani jagoran basasa shine Galadiman Kano Yusuf Murabus. Dan mutane su sani cewa lokacin fa da aka yi wannan rigima ba fa shine Galadiman Kano ba. To lokacin da Allah ya kawo rashin lafiya ya kama shi, ai kirawo bayan sarki manya, wanda a lokacin su waɗancan masu ci ai suna tare da Sarki Tukur, ba su yi tawaye ba, saboda masu neman su zama ne suka yi. Misali, akwai Ɗan Rimi Malam da ƙaninsa Nuhu. Saboda haka lokacin da aka fara rigima, Sarkin Kano Tukur sai kirawo Ɗan Rimi Malam ya ce, a cikin yaran gidan nan wa za a tura Takai ya je ya dawo da ƴan uwan nan namu, a zo a raba ƙasa a ba su a wannan fitina? Malam sai ya kirawo ƙaninsa Nuhu, ya ce, Nuhu, zo ka tafi Takai ka lallame su, in sun dawo shikenan, in ba su dawo ba kai ma ka yi zaman ka dawo, kada gidanmu ya mutu. Shi yana nan, shi yana nan, kaga ka raba ƙafa haramun ce? Ci mutum wannan sai ya ci mutunci wannan mutunci, a'a, tsayawa ya inda ya tsaya kuma can ɗin saboda gidansu kai ya faɗi ya yi wannan. Lokacin da malam ya je, Nuhu ya je, suka ce ba su dawo ba, sai ya bi su. To duk duniyar nan ta sani cewa Harisu shine shamakin Galadima Yusuf. Kuma ga Galadima ya zo, ga Galadima ya zo zai mutu. Saboda sai musu wasiya, ya ce wancan yaron za ku naɗa sarki na mutu, shi za ku naɗa halifan wannan rigimar, shi za ku naɗa. Idan kuka naɗa shi, Sakkwatawa dangin uwarsa ba su bari zo ya kashe mana gida ba. Amma in ba shi kuka naɗa ba, duk waɗannan manya-manyan, sarkin musulmi turuwa zai a zuwa mana zanga-zanga, a fasa mana gida, a kore mu. To da suka zo suka shawara, lokacin da Galadima ya mutu, ai kirawo shi suka shi Alu ɗin, suka ce da shi, to sai ka rantse ni Harisu ni za ka yi wa shamakin Kano. Kai Nuhu, ya ce sai ka rantse ni za ka yi wa ɗan Rimin Kano. Ka san me yasa suka yi wannan? Saboda ai sun san duk duniyar nan shi babban wanda ya fi so a duniya Shekarau. Da haka suka kan da garki, saboda shi shine nasa, shine shamakinsa na bawansa na shiga ɗaki, shine bawansa da duk duniya ta san shi da shi. Ƙarshe da Alu ɗin ya zo ya tabbatar ya cika musu alƙawarinsu, me ya musu shi? Sai ya naɗa shi me? Sai ya naɗa shi Shatiman Kano. Ga Shatima nan muna fama da su yanzu a Kano, ga su nan. Allah ya ƙaddara ga su nan sun zama manyan mutane a Kano. Nan me aka nuna? Ai kowa ya san yana da nasa a bayan sarki kenan. To bayan a sake tambaya shi ne cewa lokacin da Alu ya tafiyarsa ya bar Sokoto, ai Shamaki Harisu bai dawo Kano ba, zaman sa ya a Sokoto. Sai daga baya bai dawo Kano ba. To ɗan Rimi Nuhu ko ai ya dawo Kano, Kuma Abbas ya ci gaba da shi a mai a Ɗan Rimi. To amma ai Shamaki Abbas ya san shi ba nasa bane. Don haka sai ya zama ana samun adawa tsakaninsa da Abbas. Tun yana sarkin dawakin tsakar gida har ya Wambai ba sa jituwa. Saboda da ya sarki sai abin ya ci gaba. A wannan gidan, a wannan ƙofar kuɗin da ake magana, ana yaɓe, aka ce Abbas ga turawan suna nan, Abbas ya ce yau Ɗan Rimi shine zai yi kwaɓa ƙasar da za a yaɓe. Sannan bayan ya kwaɓa ƙasar kuma yana da ƴarsa da ya kulle ta a gidan, amma aka ce kuma sai ya fita daga ƙofar kudu ya fita ƙofar arewa. Da bante. Wannan abun shiga gidan da ya sai aka kama bayana. Sai rumo ta cewa ai sarki ya ɓata da Ɗan Rimi a cikin gidan sarki. To me ya faru? Ai Abbas sai ɗansa Nuhu, ai Malam Aminu ɗan Ɗan Rimi, sai ya tafi wajen Tura a guje saboda ga Tura sun zo. Kamar yadda ya zaga kai daga 'yan siyasa ga gwamnati ta zo ka tafi. Sai tafi je kai ƙara, ya ce sarki ya ɓata masa da ubansa. Da ku ɗauka wai wani akwai wani abu da aka yi a nan gidan zaman da za a yi sabo, dama can an taɓa yi. Da aka je aka gaya masa, Tura suka ce Razan ya ce maza maza yanzu a yi produce, a je a fito, lallai a je a kawo Ɗan Rimi. Don su tabbatar da kai shi aka ko ba kai shi aka yi ba. Sai ga Ɗan Rimi ya dawo. Sai ga Ɗan Rimi aka kawo shi. Ka ce Malam Aminu, ka ce an kashe maka uba. Kaga abin sai ya zama ne ba haka ba ne. Wannan ta sa Malam Aminu ɗan Ɗan Rimi da shi da sarkin Kano Bayero kuma babu ba wani abu, ba wata alaƙa tasu. Saboda haka da Allah ya kawo Bayero ya sarki, saboda Malam Aminu sai ya kwashe kayan sai ya koma wajen Ciroma Sunusi. Kullum suna mu'amala. Sarki yana gani bai hana bai sai masa kake ba. Saboda za ka raba bawan sarki da sarki ko da 'ya'yan sarki, me bambanta su? Sai nan sai sarki ya ga sarki Bayero sai ya fahimci cewa ya ga fa ba a irin abin da ake da tare. Ya ce da shi, Ciroma, ya na ganka baka mu'amala da Malam Aminu? Ya ce ai cewa aka da ni baya ba maƙiyin gidan nan ne, baya ƙaunar mu, shi yasa na daina kula shi. Ya ce a duk wanda ya gaya maka riƙe abinka, ni ne ba zan iya mu'amala da shi ba saboda ya kai ƙarar ubana saboda ubansa. Amma kai tunda ba ubanka ya kai ƙara ba, yau ka ci gaba da hulɗar ku. Nan sarki Kano Bayero ya me ya nuna mutane? Me ya nuna ɗansa? Kaga ashe akwai rigimar da zaka shiga, akwai rigimar da me ba ruwanka da ita tunda baka da maganinta. Ku magaba to haka magabata, kun ji magabatan naku irin abin da suka riƙa yi. To idan an zo an ce a'a ka ce baka bi sarki ba, kuma ka ce sarki ya barka a gida. Ka manta kuka yi, shi ma masa ki
Gida ne na iyayensu da kakanninsu sama da shekara 100, sun ce iyayensu da kakanninsu a wannan gida suke. Shine suke ƙalubalantar me yasa za a tashe su daga gida.
Lokacin da aka ce an cire sarkin Kano Muhammadu Sanusi, barinsa aka a gida? Ko allurarsa ta kwana a nan gidan? Shi masa aka cire shi? An raban gado ake, shi bai da gado?
Su sun ce cibiyarsu tana gida.
Shi a cibiya. To shi ma cibiyarsa ba ta nan, cibiyar babansa ko kakansa tana nan. Ko gado daga uban kawai ta tsaya, ba ta kai kakanka. Akwai cibiyar daba a nan gidan? Duk wanda yanzu ake gidan waye ne ba gidan daba, to akwai cibiyar daba a nan gidan? To wannan ya kamata ya zama ma'auni? To bayan sarki, kamar yadda na faɗa, suna da ƙarfi da yawa. Saboda suna su suka ba su wale a wannan lokacin su suke mulkin Kano. Haka hakimai suka ga sun raina su, basu isa ba. Dole Turawa suka yanke hukuncin a fitar da manyan bayin sarki daga gidan nan.
Au, dama an taɓa yi ma.
Gashi! A fitar da su daga gidan nan.
Manyan ma ba ƙanana ba.
Duk wani mai naɗi mai rawani an kore shi daga nan gidan.
Zamanin
Zamanin sarkin Kano Usman. An tura wasu Jigawa, an tura wasu Gogel, gashi nan ko ina ta tarwatsa su.
Wanda bai sani ba, duk wanda yake da'awa ce ƙarya ne, ya bincika. Da aka kore su, sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce a ɗebi yaran sarki guda 100 wanda za a yi aiki da su, su ne ma'aikata yanzu ake cewa Emirs Korea. Da suka je suka council, sai Madaki ya ce to kai waziri, tunda kai ne babba, ɗauki mutum 40. Kai ni Madaki zan ɗauki 35. Sarkin bai aka ba shi 25. In ka haɗa nawa kenan? An haɗa nawa kenan? Ka guda 100. Sai sarki ya fahimci ai so ake a ragargaza ma maganar bayan sarki ma gaba ɗaya a rushe ta. To kuma sarki ba bayi, ya sunansa? Sai sarki ya hau mota, ba da lafiya, ya hau mota ya tafi, ya ce ban yadda ba. Sai ai sai bayan ka san hana aiki ya tafi. Ya ce bayi na, ya ce duk na ƴanta su. Ce bayi na, ya ce to duk na ƴanta su. Duk wanda yake neman takardar ƴanci, ji alƙali ya rubuta masa. A je a duba record a ofishin waziri, a cikin duk bayan sarki an ce mutum uku ne kaɗai suka je suka karɓi takardar ƴanci. Da yake tsoho ne mai lissafi, sai aka zo aka ce masa, ran sarki, ƴan uwa suka zo, ran sarki ya daɗe, ya za ka ƴanta su? Ya samu ce kuma mahaukata ne. Bawan sarki ba sarki, wane ne shi? Bawan sarki, ha maimaita, bawan sarki, baka da sarki, waye kai a Kano? Da awanka ta waye? Ta sarki. To baka da sarki, me kai a Kano? Waye kai? Uban ka zaka lissafa? Baka da wani uba banda sarki. Baka da wani uba banda sarki.
To ai sun ce can ma suke zuwa gurin sarki suke zuwa.
To na kai haka ne, ba na so shiga wannan hayaniyar. To.
A'a, to malam, ake ta hayaniya.
Kira hayaniya ce mana. Ai in zaka abu hujja.
Ya sun ce ai ko majalisa ba ta ce ta cire shi ba.
To sai a wajen sai a bar lauyoyi da alƙalai su yi.
Eh, to amma a babin hankali fa.
A to kuma kai ma ka san ƙarya ne. Ina fata an fahimta.
Kai komo ya yadda cewa sarakuna biyu.
Eh. A ba taɓa sarki biyu ba. Ana ba taɓa yadda babu sarki biyu.
To yanzu waye sarkin Kano?
Muhammadu Sanusi na biyu.
Me isa?
Saboda haka Allah ya kaddara haka ta tabbata. Ba wani kokonto a nan, ba ta ba. Ina fata an fahimta. To da aka zo, sarki sai ya karɓe takardar nan. Sarki sai ya karɓe takardar nan.
Ta yanci.
A'a, ta waɗannan aiki. Sai ya ɗauko, to shi a gurinsa ɗan Rimi ya fi Shamaki a gurinsa, domin ɗan Rimi shine amintaccensa, shine nasa. Sai ya ɗauki guda 40 ɗin nan sai ya ba wa ɗan Rimi, ce gashi na je kawo mutanen gidansa. Da haka mutum 40 Rimawa. Sai haka idan aka zo a wannan area Emirate Council ɗin, za ga waɗannan area abin nan Korea Council, Korea members ɗin, messengers ɗin, ai za ga kenan mutanen gidan ɗan Rimi su fi yawa, su ne mutum 40. Wannan 35 ta Madaki sai ba Shamakin Kano. Wannan 25 ta sai ba Sallama. Su ne waɗannan guda 100. Sarkin Kano Muhammadu Usman na biyu shi ne musu wannan yaƙin. Ba je a sake komawa duba record. Tun daga 1925 har ya zuwa 1960. Akwai Shamaki a Kano? Akwai ɗan Rimi? Akwai duk Galadiman Sallama? Akwai Sallama ma balantana Galadimansa? Amsa babu. Babu, ba a yi ba. Saboda ka je a bincika, ba 1960 aka dawo da aka yi Shamaki ɗan Indo, aka yi Sallama, aka ɗan Rimi ba. To zan sake maimaitawa. A 1953, ranar Alhamis, 24 ga watan, 25 ga watan Disamba 1953, a wannan rana Sarkin Kano Bayero ya mutu. Bayan ya mutu da daddare, kuma a wannan ranar aka kai wa Turawa rahoto na wa ya kamata ya sarkin Kano. Wanda tun daga Resident na Kano, banda gwamna, lieutenant gwamna na Kaduna, har ya zuwa Commonwealth Secretary, ba wanda yake goyon bayan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya ya sarkin Kano. Ba wanda yake goyon baya banda mai wandon ƙarfe, Sir Brian Smith. Sir Brian Smith. Saboda haka Brian Smith shi ya yi amfani da kujerarsa. Ya ce ai abin da za a kirawo Muhammadu Sanusi Ciroma, a bashi conditions.
In ya yarda, gobe a naɗa shi sarki. A cikin condition da aka bayar, number one, sai ya kori malaman majalisarsa. An ce za a too corrupt, dole a kore su. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ya fitar da dukkan waɗannan bayan sarkin da ba su da wani takamaiman aiki, sai an kore su daga cikin gidan nan. Sai an fitar da su daga cikin gidan nan. Na uku, waccan majalisa, sarki ba a yarda ya sake yin shari'a a waje ba. Ya yi majalisa a waje yanda kowane mutum da makarayi zai iya zuwa gaban sarki ya yi ƙara ba tare da an tare shi ba ko an kange shi ko an hana shi ba. Shine asalin wannan majalisa ta waje da kake gani. Saboda haka, me ake gaya mana? Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ran da ya hau sarki, kashe gari ya yi jawabi ranar Asabar. Ya yi wannan jawabi, a je a karanta jawabinsa, a duba littafin Gado Gidan Maɗa, za a ga jawabin me ya ce. Ragowar ba wai bawan sarki ba. Wannan faɗan da ake yi, wallahi ba Bature da yanzu ba shi ake ba. Kai da Bature yana nan ma, ai lalata ba ba kwaleji ake zuwa a koya ba. A nan Kano, a nan gidan, a nan masarautar aka yi ma'ajin Watari Adamu, hakimin birni, wanda kullum sarkin ma fahimta yayi kawai yana son kujerarsa. Sarkin Kano Abbas sai shi ba fa zai ci gaba sarki ba sai ya tabbatar da ya tuɓe Adamu, ba laifin komai sai ya tuɓe shi, tunda loyalty ɗinsa ba tabbas. Yace a je a duba masa a cikin Mundubawa wanda ya fi kowa talauci, wanda ya fi kowa talauci yake so a je a kawo masa. Sai aka je aka kawo masa ma'ajin Watari Mamman. Rigar da zai sa ma ya zo gaban sarki, wallahi sai da aka bashi aro. Sarki ya ce, ka je ran Juma'a ka zo, zan naɗa ka ma'ajin Watari. Saboda haka da ya je gida ya kwanta, zai iya bacci? Yana juye juye, yana juye, sai matarsa ta san tuwo ba a yin tuwo sau uku a rana. Ta ji ga abin da ya zo ce masa, kuma hakimin birni fa za a bashi. Sai ta ce da shi, ya ce na ce ba sarki ya ce za a bani Watari, za a bani ma'ajin Watari. Sai ta tafi tana masa tofi, tana masa kula uzu bi rabbil falaq, kula uzu bi rabbin nasi, saboda hankali ba zai ɗauka ba. To ran da zai tabbatar da shi sarkin, ran Juma'a din da aka tashi, aka yi zaman gaisuwar Juma'a, aka tashi ba a ce masa komai ba. Sai da aka je masallaci aka dawo, an kawo kili za a ce a'a, a akawal za a yi, kuma a yi masa shiri na cika na isa. Aka yi masa, sai da aka gama aka dawo ya sauka. Maimakon ya shigo cikin gida, sai ya zauna wannan fadar ta waje. Sai ya shigo da Mamman, aka naɗa shi ma'ajin Watari. Ma'ajin Watari yana gidansa, a je a tambaya a nan faɗa ta yi ana fadanci sun sako daga sallar Juma'a, sai ya ji busa na tanguru, ga sabon ma'aji an yi.
Haka ya fita kuma.
Tsani aka sa masa, tsani aka sa masa ya fita ta baya, saboda bagatatan bai sa ka ji ana masa kirari ba, ci mutum ka bar shi a kango. Saboda haka Sarki Muhammadu, ci mutum ka bar shi a kango.